Na'am. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa. Insha Allah, kamar yadda muka yi magana cewa muna tare da baƙi kala-kala wanda za mu tattauna da su dangane da wannan abun da ke faruwa a ƙasarmu Najeriya, wanda kuma insha Allahu da zaran mun samu su a telefon, to za ku ji daga bakunansu. Daga wannan dandulan mu muna da mutane da suka aiko abubuwa, saƙuna mabambanta, ga sanan rubutu ya. To, kamar yadda muka yi magana, insha Allah yanzu mun samu Barista Aminu Mai Gari, wanda za mu tattauna da shi shi ma kan abin da ya shafi wannan al'amarin na waƙiya da take faruwa a cikin harkar Islamiyya. Barista, muna maka barka da zuwa.
Na'am, barka dai.
Yawwa, barista, muna maka barka da zuwa a cikin wannan fili namu mai suna Fararen Darare a wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa.
Na'am.
Za mu tafi kai tsaye a cikin shirye-shiryenmu dangane da abin da ke faruwa na cikin Islamic movement ko kuma harkar Islamiyya da ta shahara a Najeriya, dangane da takon saƙa da ke tsakanin gwamnati da kuma ita wannan harka Islamiyya. A matsayinka na masanin dokokin Najeriya, me za ka ce dangane da wannan doka da ta fito daga bakin gwamnan jihar Kaduna na cewa ya haramta al'amarin da duk ya shafi ayyuka na Islamic movement a Najeriya?
Na'am.
Shin wannan gwamna yana da wannan hurumi ya aikata wannan doka a lokaci guda ko baya da shi? Sannan kuma idan yana da shi, ina magana yin addini a cikin 'yanci wanda dokoki aka rubuta?
Na'am.
Na'am.
Na'am. Ba wai yana shi ba kai tsaye, bai ma da shi kwata-kwata, baya da iko ko kaɗan.
Na'am. Na'am.
Saboda in ka diba tsarin mulki na Najeriya, in ka diba sashe na 38, ya ba da cewa duk ɗan ƙasa na da ikon ya yi addini shi kai tsaye yanda addinin nan yake, kuma ba karkare.
Haka. Na'am.
Suka yi amfani da kalmar turanci ta cewa complete. Kaga duk abin da ke cikin addininka wanda kai ka san addini ne kake, ko da ni Aminu Mai Gari ina musulmi, kana musulmi, ina ganin ba daidai kake ba, kai tun da ka ɗauka addinin ka haka yake, to babu wata hukuma ko wani mutum da zai iya zuwa yi wata doka ya hana ka yin wannan.
Na'am. Haka.
Ka fahimce ni?
Eh, na gane.
To kaga tun da tsarin mulki ne ya faɗi haka, ashe ko duk dokar da aka yi ta saba ma wannan ɓangare na tsarin mulki, to doka ba doka ba ce.
Na'am.
Saboda in ka koma ga tsarin mulki sashe na farko ya ce duk doka ko wani hukunci ko wani mutum da ke jin kanshi dole ya bi abin da ke cikin tsarin mulkin nan.
Na'am.
Kuma duk dokar da aka wadda ba ta yi daidai a tsarin mulki ba, to ba doka ba ce ba nan take, haramtatta ce wannan dokai.
Haka. Na'am.
So kaga ashe su 'yan Shi'a an musguna masu, an cuce su.